Yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, dattijo, yarinya akwai daro. A zaman da alama wata rana cikin biyu wani sai ya ƙwaro. Idan sulhu ya kama, ‘ya'ya jikoki sai sun taru. Yarinya ‘yar gidan baba, a taɓa ta kaɗan ta ce baba. Mijin yarinya ye, da alama dattijon ya auro.
Na dafa ɗan malela ka ci abincin ko ba ta sinne. Na dafa tsami gaye wainar fulawa abincin kiwa ne. Ka ƙi cin abinci na kar a ce ina yi maka horon yunwa ne.
Haba yarinya yar baba, sanyin zuciya matar baba. Mijin naki ne ba yaro ba. Idan na biye kwalamar daɗi jikina in ya rikice aike ma mai love sai kin ƙwaro. Kwaɗa mini zogale da rama dankim shi ne cimar manya. Idan zaki min farfesu ki sa gishirinki baya-baya. Ina son in ci tuwon dawa da kunun gero da zaki iya.
Kai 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 kai, ban saba ba, ban taɓa ma testing wannan ba, ban san ta ina zan fara ba, anti na san bata koyan ba. Na gane dai gwaninta ba na yi ma, sai na yi maka kuka an taru.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta ya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Darling, ka ƙarasa cinye ayabarka saboda kar bacteria ya hau sama.
A'a, kanjamau ce za ta hau, ba bacterial ba. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Akwai mara kunyan da ta wuce ki da kika shigo ɗakin amarya babu sallama, babu gayyata?
Ɗakin mijina na shigo, Alhaji. Don haka ba ruwana da wata amarya, dan ba ɗakin ta ba ne nan.
Ki dariyarki da kyau, ki dariyarki da kyau, zan dawo kanki ne, tatacciya.
Sai ki fara biya ta kaina kafin ki iske ta. Za ki fita ki bani waje kafin na saba miki.
Alhaji, babu inda zan fita. Ba zan je ko ina ba, ina nan sai ka gaya min matsayina a gidan nan tukunna. A wani hadisin ko aya aka faɗi cewa ka ɗauki kwanan wata ka kai wa wata? A'a.
Ai kin san da yake ni ban je makaranta ba. Ai sai ki kawo hadisan da ayoyin ki faɗa mun. A sai dama baki da kunya. Baki da mutunci. A sai duk girman da ake baki girman jiki ne ko?
Babu wani girma, Alhaji. Babu wani girma, girman da ka riga ka gama zuban min da shi a gaban wannan 'yar cikin namu, 'yar tsakuwa.
Hani, kar ka manta fa, sanda kar ya fita ba kai mai magana ba.
Oh baby na, ai ni na miki alƙawarin zan faɗa mai ko? To zan faɗa ma, kar ki damu. Kwantar da hankalinki.
To shikenan, yanzu ka ƙarasa cinye ayabarka. Cinye ayabarka.
Alhaji, me haka ne? Wajen ka fa na zo ka kuma banni ka yi shiru ka rabu da ni ka shiga wata sabga.
Hajiya Dije, idan kin gaji da tsayuwa, waye gayyace ki? Ki fita mana. Ki tafi. Baby na.
Sweetheart.
Yunwa nake ji, a iya kawo min abinci.
To shikenan honey, yanzu kuwa.
Mijin yarinya, idan da rai ka sha kallo, rama cuta ga macuci.
Alhaji, tunda haka ne ni zan tafi in kwanta, bacci nake ji.
Tun da ma dai ban gayyace ki ba. Ki je ki kwanta.
Zan tafi in kwanta. Amma wallahi ka sani, ba ni kaɗai zan yi kwanan ɓacin rai ba a nan gidan.
Idan da rai da lafiya ba mai raba mu sai dai mutuwa. Ka zamo duniya ta sankana ta ƙara yaɗuwa. Allah sarki Alhaji na kai.
Ta Alhaji ba da kanki asari. Ya aka yi ne amarya? Ni maganar siga? Komai kika faɗa ai a siga yake ko? Kai. Hajjaju. Daɗin abu mu muna da ɗakunan mu.
Wallahi.
Za mu je mu kwanta mu haye gadon mu linƙwai mu ji daɗin bacci.
Masha Allah.
Kwana a falo.
Malam, Malam.
Na'am?
Ai da ka koma daga ciki nan ai da akwai sauro.
Ya ni da abin da yake damu. Yaron nan yawon da yake na dare, wallahi shi ne yake damu.
Malam, lamarin Sagir, addu'a sai addu'a. Saboda ni lamarinsa ma ya fara wani tsoro. Tun da ya rasa yarinyar nan Samira, shi kenan ya canza.
Magana ki gaskiya ne, kowa yana da buƙatar addu'a. Amma ina so in tabbatar miki da cewa Sagir canjawarsa ba rashin Samira ba ne. Kuɗi da ya samu shi ne kawai ya canja shi.
Wa malam, Allah na tuba, ina kuɗin yake? Ba kuɗin ne ba kawai shi ya yi gini da shi ba? Ba shi kenan ba?
Hajjaju, wato har kin yarda da tatsuniyar da yake zuwa yake shirga mana ko?
Malam, ban fuskanci me kake son ka ci ba.
Ai tun daga lokacin da Sagir ya fito ya ce min ya daina zuwa kasuwa, to na tabbatar da cewa akwai abubuwan da yake ɓoye mana.
Eh, malam, na yi zargin hakan. To amma tun da ka ce min in ban magana, to ni ban ƙara ma bai ta kanta ba.
Ai yadda Sagir yake son kasuwanci, ban zata akwai wani abu da zai canja shi ba.
Ai ni malam ina tunanin canzawarsa ba za ta rasa nasaba da canjin abokai da yi ba.
Gaskiya ne, biri ya kama da mutum. Ni ma Na fara zargin wannan yaron da bini bini ba shi da wani abu, ba zai zo gidan nan ba sai dai ya zo da daddare wai ya ja shi su tafi yawo.
Wai kamar sallama nake ji ko?
Wa alaikum salam. In ya koyi wannan murya kamar ta Suleiman ce.
To, da daddaren nan Allah da ya sa alheri.
Amin. Bari in je in gani.
Hajiya Zainab, ni ina ganin zan je in kwanta in huta. Don wannan fim ɗin ban san lokacin da wannan episode ɗin zai ƙare ba.
Wallahi duk ku yi ku gama. Sai na kunna muku wutar da kashe ta a cikin gidan nan ko 'yan kwana-kwana sai sun yi da gaske.
Sai dai ki kunna ta a gidanku, mara kunya fitsararriya.
Wai ba wanda zai zo ya buɗe ƙofar nan ne?
Ai wallahi Alhaji sai dai ka kwana kai kai kaɗai, babu wanda zai buɗe maka ƙofa.
Kai sanda! Ina sanda yake ne?
Honi ya fita. Wallahi in dai na kwana a falon nan, babu wanda zai kwana a cikin gidan nan.
Hajiya, zan shiga in aje haƙarƙari na in huta. Katifa ta mai laushi. In watsa ruwan samun kwanta ɗin lallausar katifa ta.
To, ni ma dai ba zan tsaya jiran gadi ba, bari in tashi in nufi ɗaka.
Amarya asuba ta gari.
Ni wallahi matsawar ba ɗauki mataki a gidan nan ba, wallahi tallahi a gidanmu zan kwana.
Kwantar da hankalinki, baby na. Bari in kira sanda ya zo ya ɓalle ƙofar nan.
Ai idan ba ku san yadda ake makirci ba, yau zan koya muku.
Baby, baby! Na san kina ji na kina falo. Wa ba kowa falo ne? Baby na ki haƙuri. Na kira namban sanda, namban shi a kashe. Bari in kira na Isa. Isa!
Ado! Ado! Ado!
Waye? Waye?
Wannan ba damuwarka ba ce, ka fito ka buɗe mun ƙofa.
To. Allah taimake ki ranki dai. Lafiya ke ce da wannan sana sai nan daren?
Ina ruwanka da gaya min lokaci, kawai ka buɗe mun ƙofa. Aure na kake?
A'a, wace ƙofa ranki ya bayan doka ne a wannan salasainin daren in dai dare Alhaji ya ce kar a buɗe masa ƙofar gida saboda Allah.
Kai ka san wannan dokar. Ka buɗe mun ƙofa, idan ba haka ba kai ma za ka bi sahun waɗanda za su bar gidan nan gobe.
An da kuma kullum.
Ka taimaki kanka.
Amma ranki ya daɗe.
Kai dai kakka damu. Gobe ni zan san duk yadda zan yi zan kare ka a wajen Honey.
Yawwa, kai na gode shi kenan. Kin ga in ma aka yi magana sai in ce to ai ni na zaga ban ɗaki kika zo kika kama katanga kika haura tunda kin saba haura katanga.
Na haura katanga? A ina ka taɓa gani na haura katanga?
Ba sa miki tsimayi wannan.
Ka buɗe mun ƙofa da Allah Ado.
To, to. Ya jaji makatil makarramata sallah maka sallah Madina. Hai.
Kai wai me yasa ka fiye surutu ne Ado, sai ka ce wanda ya ƙone a ka?
A'a, ma Hausa ta tunda a wannan salasainin daren ne. Yanzu in kika fita ba lalle ki samu abin hawa baran kiɗe. Kuma masu abin hawan nan in dare ya tsada tsiya ce da su, shine na ce ko han raka ki sai in tare miki abin hawan ki hau.
Eh, kuma fa kayi kyan kai.
To kin ga barin goya ki sai.
Ka goya ni kamar ya buɗe mun ƙofa mu tafi.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suleiman, yanzu abin da ke faruwa kenan amma baka sanar da mu ba?
Wallahi Abba, abubuwan da suke faruwa kenan. So ni dai ta wajena na yi iya ƙoƙarina. Ba iya ƙoƙarin da ban yi ba dan na ga na kawo ƙarshen matsalar, amma Allah bai yi hakan ta faru ba. So ganin haka har mun samu matsala da shi Sagiran, sai na ce bari na zo na sanar da kai abubuwan da suke faruwa.
Kuma kaman ka san maganar da muke tattaunawa kenan da mahaifiyarsa.
Abba, dan Allah a yi ƙoƙari sosai a ga an raba Sagir da wannan yaron Abdul, saboda gaskiya ba shi da hali mai kyau ko kaɗan. Wallahi na taƙaice ma Abba, 'yan sanda a garin nan neman sa suke bil haƙƙi da gaske wallahi.
Ai kama ai kai mai wayar. Inda a ce ka sanar da mutum da fari tun farkon abin, da yanzu an magance wannan. Ai ba wani abu ne. Amma ban da shashanci, ya za a ce mutum ya samu kuɗi maimakon ya samu nutsuwa ya yi abin da ya kamata, sai kuma ya shagarta ya shiga lalacewa? Wannan wani irin shashanci ne.
Kuma Abba, abin takaicin shine wallahi idan ya yadda ya bi shi Lagos ɗin nan, abin da shi Sagirin ya tafi da shi yana ƙarewa, wallahi zai bar shi ya canza sheka. Dan ba zai ci gaba da zama da shi ba.
Kar ka damu. Ai na faɗa maka kai abin da ya kamata tunda har ka zo ka sanar da mu. Ai har a yanzu ban yi lalacewa da zai kasance cewa na haifi ɗan da ba zan tankwara shi ba.
Ba damuwa Abba, Allah ya sa mu dace.
Amin da alfarma annabi.
Bari nan ƙarasa gida ne.
To shikenan Sule, na gode. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai haƙuri ka ji ko? Zan same shi in Allah ya yarda. Ka gaida mutan gidan. Ka ce ina kai shi da su.
Insha Allah.
Madalla. Ya mai jikin nan kuwa?
Eh, da sauƙi wallahi.
Da sauƙi ko?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ba sauƙi. Eh, madalla. Ta sauka lafiya.
Ka yi haƙuri, bari in je in karɓo maka kuɗin.
Shikenan, ba damuwa, ina jira. A dutse za ki sa ki buga ba za su fi ji.
Malam, malam, ka buɗe barayi. Malam, ka buɗe barayi.
Halima. Barayi ana barayi lafiya menene?
Malam, ka zo, barayi ne suke buga mana gida malam.
Ke da Allah. Ya zaki samu tamun da hankali wani ki haka kuma zaki zo ki ci abu ba ki kika bar ɗakin na ba kuma zaki zo dan kina son ki ji hankali ki zo kina ce mu wani barayi.
Malam, ka zo, barayi ne suka zo suke buga mana gida malam, ka zo dan Allah. Ka ji kuka da suna buga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ji su ko? Malam, kakka je, kakka je, dawo, kakka je ka leƙa.
Halima, da gaske fa buga gidan nan ake.
Wallahi malam, mun shiga uku. Malam, ka kira 'yan sanda.
Ɗan sanda ina nake da lambar wani ɗan sanda da zan kirawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Kuma bugun kamar fa ba da hannu ake bugawa ba Halima.
Malam.
Halima. Ina abin yi yanzu.
Malam, kakka je, kakka je, ka je ka leƙa, kakka je ka leƙa ba.
Ni da mace miki ni zan leƙa?
To.
Amma ni ke sona ba Halima.
A'a.
Inda barayi ne ba za su buga mana ba. Sai dai kawai su hauro ta katanga mu Wa ya sani?
To malam, su waye?
Ko ma wane ne tunda har ya zo da daddare irin wannan ba za mu leƙa ba. Allah ya ce kar ka je guri in akwai musifa. Ko ba haka ba?
A ba kuka zaki ba. Gara in mai da ke inda na ɗauko ki zai fi sauƙi.
Kai, su waye nan?
Mu ne.
A'a. A'a. Wa nake gani haka kaman Samira?
Ni ce.
A'a. Lafiya kika baro gidan mijinki a tsohon daren nan haka?
Lafiya kawai, ina so in kwana a gida ne, gobe zan koma.
Subhanallahi. To ai a haka kin san ba za su taɓa ji ba. Ni ma samu ne na leko da ƙyar saboda yanayin unguwar.
Ba za su taɓa jin wannan dukan da kike ba.
Amma mai gida, ga fara sallama ta koyi na tafi, sai ku ci gaba da wannan.
Kaga, dan Allah ya haƙuri. To ki kira su a waya mana.
Ai na baro waya a can.
Kaki. Bari in kira shi Malam Hassan ɗin a waya. Kaki. Matsalar mutane kenan. Daga dare yayi sai mutum ya kama ya rufe waya.
Shi dama baba dare yana fara yi yake kashe wayarsa.
Kinga. Nawa kuka yi da shi?
5,000 muka yi da ita.
To amma Allah isa kana da wallet, don wallahi ni ba ni da cash.
Ba matsala, ina da wallet, a turan kawai.
Okay, to masha Allah. Yawwa, ina jin ka.
70 66 73 95 00.
Okay, eh, na gani. Mudan Sura Haruna ko?
Haka yake. Yawwa, na gode.
To masha Allah, sun shiga.
To shike.
To, kinga, yanzu tunda nan ba su buɗe ba. Abinda ra'ayi, zo mu je gidana, in ya so ko ɗakin Hafsa nan sai ki kwanta, insha Allah gobe da safe sai ki zo ki same su.
Na gode.
Zo mu je, a ba damuwa.
To. To.
Ka lafiya yan lele. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Na fa akuba.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin Malam Sale ba ce? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce Dr. Aisha Garba.
Ta yi ƙoƙari, Allah mata jagora.
Amin, amin.
Ke ga mai gidan naki an kira. Bai kika ce, bai kika faɗa?
Yallaɓai, kullum za ka gan shi busu-busu, gashi ko ya yi wankan ma sai yi kamar bai yi ba.
Man Kabiru, to kaji abin da mai ɗakin ka ta faɗa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan matsala ta Malam Kabiru ba ta tsaya a kansa kaɗai ba. Matsala ce da ta shafi duk al'umma, musamman a wannan lokaci da muke ciki na hunturu.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
A wannan daren muke huta? Ai sai dai ku cika ce mana sannu da gadi. Kaga kuwa ina mai gadi ya ga hutu.
A yi haƙuri baba, na san na yi dare da yawa. Wallahi da yake ka san muna ta shirye-shirye ne akan harkar sarar kayan nan, to shine dai dama muke ta abin nan.
Saro kayan daga Abuja zuwa Lagos ko?
Baba, ko dai Suleiman ya zo gidan nan ne yau?
Au, har tambaya ma kake yi? Ashe ka san baka da gaskiya.
Sagir, ka bani kunya. Ban yi tsammanin haka daga gare ka ba. Da ɗabi'arka, da mutuncinka, amma har ka rinƙa wani ɓoye-ɓoye.
Dan Allah baba ka saurare ni, in maka bayani.
Sagir, ba na buƙatar bayaninka. Girmanka ya kai tsaiko. A yanzu na tabbatar da cewa ko baka tare da mu, za ka iya kula da kanka.
Wallahi baba ban aikata abin da kake zargi ba. Kuma ni kwata-kwata ba ban san abokin Suleiman ba. Amma baba tun da ya haɗa ni da girman Allah na ji ba zan ci amanar ku ba.
Au, me kake shirin yi mara kyau?
Na?
Sagir, ina fata ba dai ka faɗa harkar banza ba.
Ah, baba, wallahi ban aikata komai ba. Tarbiyyar da kuka bani, na so dai na aikata wani abu sheɗan ya so ya rinjaye ni, amma cikin ikon Allah Allah ya kare ni ba abin da ni baba.
Yawaita rantsuwa ɗabi'a ce ta mutanen banza, wanda kai na san ko ba ɗabi'arka ba ce.
To ai baba, idan ban rantse maka ba ba za ka yadda ba. Wannan rantsuwar ita kaɗai ce za ta sa ka yadda da magana da nake sanar da kai. Baba, dan Allah dan Annabi kar ka yi fushi da ni. Wallahi baba na yi alƙawari zan aikata duk abin da kuke so.
Shikenan. Shiga kwanta.
Na?
Ka je kwanta. Mu ma daman sauraron dawowarka muke. Nan haka mu ma yanzu za mu je mu kwanta.
Kuma duk sanda za ka fita, ka sa ƙafarka ka fita daga cikin gidan nan, za ka kai dare. Ka dinga tunanin halin da mu iyayenka muke ciki.
To shikenan amma insha Allah.
Ka tabbata cewa ka yi sallar isha kafin ka kwanta. Je.
Allah ba mu alheri.
Na rantse da Allah dama daga ganin gayan can na san wallahi sai ya kwafsa mana.
A'a, a'a Abdul. Ba fa shi ne ya zuga ni ba, kawai ni ne na canza ra'ayi.
Sagir, wai me ya shiga kanka ne? Yarinyar nan an ɗauko ta an biya ta. Oke, yanzu so kake kawai ta ci banza kenan? Kai baka huta ba?
Ni fa gaskiya wannan tsarin soyayya ni ba shi na saba ba. Ni abin da na sani a soyayya shine mace ta yi maka kalamai, ni ma na riƙa mai mata da kalamai na soyayya. Amma wannan tsarin da kake so ka ɗora ni, ni ba irin tsarin da na sani ba ne. Magana ta gaskiya.
Haba Sagir, wannan ai yayin da ne. Yanzu rayuwa ce ake cuɗe ni in cuɗe ki. Kawai wannan wace irin rayuwa ce da Allah?
A'a, ni gaskiya da ka ganni nan ma gida zan tafi, ba inda zan shiga. Kawai ka je ni ka bar ni in tafi gida. Ba layi na ba ne.
Ok, normal. Ba dai an biya kuɗin ɗakin ba? Normal, bari in kira Mimo mu je join mu ɗan rage dare. Na san kai ma za ka ji daɗin haka, amma dai.
To ni bari in jira ka a kusa da mota. Ni mai haɗa ni da irin wannan rayuwar. Na gode maka da ka kuɓutar da ni daga cikin sharrin shaiɗan.
Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, dattijo, yarinya akwai daro. A zaman da alama wata rana cikin biyu wani sai ya ƙwaro.
Ina tambayan ku, ina baby na take? Wai, ya kuka mun zugu-zugu ka ina kuka saka mun baby?
Alhaji, wai bebin nan yarinya ce ne da zaka tsiye mu kana tambayar mu?
To ma a nan fa muka barta a falo tana zaune, kowa ya shiga ɗaki ya je ya kwanta. To ta za a yi musan ina ta tafi?
To shine ni ma na gani.
Bari in gaya muku.
Jiya dai kun wulaƙanta ni iya son ranku. Ko ba ni kuka wulaƙanta ba. To wallahi sai na wulaƙanta ku.
Alhaji, in ma faɗan za ka yi, Hajiya Dije za ka yi wa.
A'a.
Saboda ita ta shirya komai.
Haka?
Eh.
To tsaya. To gaba ɗayan ku ina son ku bar min gidana yanzu yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma Dije, kin ji ko? Na faɗa muku halin Abba kun ƙi ji, yanzu ai ga abin da ya biyo baya.
Ke ma ki kama hanya ki bar min gida. Ki je can ki samu wanda take ɗora ki a keken ɓera.
Abba, ni ɗin?
In ke ɗin ba mu fita mun fita.
Munira fa. Abba, Munira
Kuma ina shi sanda yake? Ji zan je same shi. Shi ma zai bar min gida.
Ba inda za ni.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ba inda zan je.
Anya ba asiri ta mishi ba kuwa?
Hajiya Zainab.
Ai shi ne.
Sanda!
Radar da baka da shi.
Sanda!
Me ba
Ina sandan yake?
Na'am. Barka da asuba, Alhaji.
Daga suwanka ba na bukatan ta. Eh? Yaushe ka girma da har zan kira ka? Ka ki ɗauka min waya. Eh?
Alhaji, wallahi ba haka ba ne. Ai wayata da ka kira jiya ma throughout in aka kira ni bana iya ɗauka.
Wayar, wayar? Na ce wayar?
Allah ya huci zuciyarka Alhaji, ai ƙaramin mai gida ba ya ga wayar ka ya ki ɗaukar ta.
Rufe mun baki. To, ina bebi na ta shiga?
Ni da ba a gida nake kwana ba a ciki, ina zan san inda take? Abba.
Na fahimci cewan kai ɗin nan ka haɗa da baki da wa'annan masu cuta, sai cuta ta kuke yi. To bari in gaya ma, ka bar mun gidana. Ni ce ka bar mun gidana.
To Abba, idan na bar ma gida in je ina?
Ka je ko ina, shiga uwa duniya. Ko ma ina ne ka je ka shiga, ba abin da ya dame ni. In ma ban da gidan nan, wani gida ne za ka je ka iske ana ciyar da gardi kaman ka?
Amma Abba, na gaya maka.
Kai! Kamar shiru na ce. Kada ka yadda na dawo gidan nan, na iske ka a gidan nan. Wallahi zan wulaƙanta ka. Ni yanzu nan zan tafi, na je na nemi matata.
Alhaji, da ka bari na ɗauko mota na kai.
Da rufa mun baki. Eh, za ni na nemi bebi na matata. Domin ko duk wani wanda ya wahala a soyayya ya fi samun nagarta cikinta. Za ni.
A da lafiya.
Alhaji, amma ni ina nan ko?
Eh, kana kai kana nan.
Yau.
Amma kar ka yadda na dawo na iske wannan a gidan nan. Kar in dawo in same ka.
Amma ni ina nan ko?
Kana nan. Amma kada ka kuskura na dawo gidan nan na iske shi a gidan nan. Kai ma za ka tafi.
Kai, zo ka fita. Zo ka fita. Wallahi ba ruwanka.
Kai, kauɗi ya sai ka cire shi.
Zo ka fita. Wallahi Dan me?
A ba. Oga! Ƙaramin Alhaji kake yi wannan firiritar?
Wai hargagin damo na mai sanda ne irin wai ai shi dan alhajin.
Kaga Allah ya taimake ni na ɗauka.
Ba shi yake sallam kaɗan me?
Na ɗau muryarka.
A'a.
Zan kuma je in sa mai.
Shi yake sallamar mu ka gani. Ai
Shi da kake wannan dambular haka za ka yi a shari'a?
Alhaji, kora ba kyau. Ina auna inda na fito. Bawan Allah nan yanzu ya raba ni da gidan nan. A haɗa ni da kadada, ni yanzu noma ba zan iya noma ba. Wallahi duk yan kidnapping sun cika garin. Ɗaukar amarya yankan rago suke mutum.
Bari to in gaya masa.
A'a, da Allah da wasa.
Wallahi sai in gaya mai.
Irin hargagin damo na mai sanda ne.
To shi ne ai. Yanzu shiga ban ɗaki.
Baba, na kwana.
Sigir, An tashi lafiya?
Na'am. Lafiya lau.
Masha Allah.
Ina kwana?
Me haka? Haba Jimi. Ba ki san rashin amsa haki za ta janyo masa matsala a rayuwa ba, kuma ta jawo masa matsala tsakaninsa da Ubangiji?
To shi lafiya lau.
Baba, dan Allah ka taya ni bawa inna haƙuri akan abubuwan da suka faru. Saboda wannan fushin da take da ni wallahi zai jefa rayuwata a cikin tashin hankali. Kwata-kwata bana jin daɗi.
Sai, ai dama mu ban ƙullace ka ba. Fatan mu shine Allah ya shirya ka.
Allah ya shirya ka. Allah ya shiga tsakaninka da sharrin masharranta. Mu shi ne fatan mu a kowane lokaci.
Haba malam, ai in dai har yana son farin cikin mu, to ya fito da matar da zai aura.
To fa yanzu ba magana aure ce a gabanmu ba. In ma auren ko ma magana aure ce ai ba yanzu ba.
To malam, idan wannan yaron bai aure ba, idan Sagir bai aure yanzu ba, to sai yaushe?
Ya riga ya bar shiri tun rani. Amma ban sani ba ko zai iya haɗawa ya kammala gidansa sannan ya haɗa kayan auren.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in samu wacce ta dace da ni. Kuma a wannan karan zan yi abin duk da kuke so.
Masha Allahu, to ko kai fa? Haba, sai ka ce saboda ka rasa wata ba za ka tsaya kan ƙafarka ba? Hmm? To haka ne mun yafe maka, amma ka tabbatar da ka riƙe alƙawari. Kuma sannan daɗin daɗa malam, ya je ya shirya da ɗan uwansa Suleiman.
Haƙƙo.
Yawwa.
Wannan magana gaskiya ce. Sai ita gaba a musulunci ba ta da tushe. Haramun ne gaba a musulunci. Haka ma al'ada ba ta da. To don me za ka je kana gaba? A kan me? Ni ma ina umartar ka lalle lalle yanzu ka je ku shirya shi.
Insha Allah yanzu ma zan tashi na je.
Insha Allah. Allah ya ma albarka.
To sai ka dawo kar fa ka manta. Kar ka daɗe.
Allah ya ma albarka.
Ka ga baka karya ba ko? To sai ka dawo. Malam, ka ga ikon Allah ko?
Wallahi ikonsa ya fi da haka. Dama ai babu dalilin da ya sa za a riƙa fushi da yara. A kowane yara abin da ake buƙata ka sa musu alheri, ka sa musu albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya shirye ku.
Gaskiya ne.
Fushi da yaro yana kawo matsaloli da yawa a rayuwa.
Haka.
Wani zubin shi ne kike ganin yaro ya lalace saboda iyaye suna fushi da shi. To gaya min abin da zai je ya samu ya zama mai albarka.
Kuma haka ne.
So wannan shi ne daga yau ba na son ki sake nuna kina fushi da shi. Duk abin da ya miki Allah ya maka albarka, Allah ya shirye shi.
Allah. Amin, Allah ya shirya mana su.
Wannan shi ne kin san addu'ar iyaye tana da muhimmanci a kan ‘ya'yayensu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka kar a yi wasa da ita.
To in ɗauko maka ɗumamen ne?
Yawa, ga kuɗin.
To baba. Baba, canjin ka.
A'a, je ka da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Allah ya ƙara arziki.
Sannu ko?
Na gode.
Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannan.
Alhaji,
Baba.
ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Kai ne da sassafe haka?
Eh.
Eh, da alamar dai fitowar ba cikin nutsuwa aka yi ba. To, amma ka ajiye mota a waje, bari in buɗe sai ka shigo da ita sai abin nan mu shiga ciki.
Ni a daidaita sahu ma da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji, kar dai a ce an sace ya ko ya ta ɓata.
A'a, baba ban sani ba. Ko Samira ta shigo gidan nan jiya da daddare.
Kada ita ce ta zo jiya da daddare ta ringa bugun gida ba mu buɗe ba.
Jiya ne aka ɗan samu matsala a tsakaninsu. To amma ka san abu ne na mata, ban sani ba.
Na san za a rina. Na san za a rina. Ni dama jiki na ya daɗe yana bani. Tun da ka dage ka ce min da tsofaffin matan nan naka za ka ɗauki ‘yata ƙarama mininiya ‘yar ficika ‘yar ƙaramar yarinya ka ɗauka ka je ka haɗa ta da waɗannan guzumayen matan naka. Na san cewa wata rana sai an haifi ɗa mai ido. Wata rana sai an yi wa 'yata kuciya tunda bata san komai ba. Abin da suka sani sai bin bokaye. Yanzu shikenan Alhaji, wataƙila an sabauta ni kenan, an ɓatar min da 'ya.
Baba, ba abin da kake tunani ba ne. Duk rashin fahimta ne shi ne ya jawo haka.
Awo, rashin fahimta. Ni za a cewa rashin fahimta? Shikenan, ni ma zan nuna nawa rashin fahimta. Mu za a yi wa garin nan? Ni za a nuna ta ido? Shi iya shegen kaina izo? Bugun ƙasan nan da ƙulumbotan nan ba irin wanda ba mu iya shi ba. Kawai girma, tsoron Allah da addini da ya ratsa zuciyarmu muka zubar da makamu. Amma kau da kara daga hanya ba wahala ba ne.
Babu abin da zai faru. Ko a bincika gidan ƙawayenta.
Ya ba abin da nake tunani ba ne, me nake tunani, ina take yar? Shi kenan Alhaji, za ka iya tafiya tunda ka zo ka faɗa mana. Yanzu mu ne a wahale, mu tunda ‘yarmu ce dole mu fita neman ‘yarmu. Ka fita ka bar gidan nan. In kuma kana ganin cewa dan kai ka ba mu gidan nan, ni ba wani abin damuwa ba ce, sai mu tattara abin da muke san ya zama mallakin mu bari, ni ma dama ba a titi ka gani ba, a gida.
Baba, Baba, ai ma ga Samira ta.
Samira, alhamdulillah. Alhamdulillah. Shalelan baba.
Ka ƙara so mana abokina, sai ka ce wani wanda ka ga abun tsoro kuma. Ɗazu ina ta jiran ka.
Assalamu alaikum. Ai ban taɓa tsammanin zan ganka a nan ba ne.
Ai a waya na so kiran ka. Na ce dai bari in taso in zo in same ka da kaina.
Ba damuwa, ina da yi kana lafiya ko?
Lafiya lau. Kamar fushi kake da ni.
Ai ba na fushi, Sagir. Kai ka sani kawai dai idan na ga mu'amala ta da mutum akwai damuwa a ciki sai dai na janye jikina a ciki.
Gaskiya ne, ni kaina na gane abin da ne ban kyauta ba. Shi yasa na ce bari in zo in tarar da kai in baka haƙuri.
Ba komai, zan haƙura. Amma gaskiya Sagir, sai ka tabbatar min jiya a gida ka kwana ba a ɗakin hotel ba.
Haba, ta yaya zan kwana a wani guri? A tun da abokinka ya haɗa ni da Allah na ji kawai ni ba zan iya cin amanar su ba.
Alhamdulillah, amma dai me isa na ga ka kai har tsakiyar dare baka dawo gida ba jiya?
Wai kana so ka ce wai ka je gidanmu jiya?
Sagir, ta yaya hankali na zai kwanta? Amini na wanda muka saba tare ni da shi ya ɗauko ɗabi'un da ba nashi ba. Ai hankali na ba zai kwanta ba.
Yanzu dai ba wannan ba. A gafarce ni da Allah kai haƙuri please, na san ban kyauta ma ba.
Wallahi ba komai, Sagir, ya wuce. Kawai dai daman burina shine ka fahimci Abdul wani irin mutum ne. Kuma ka fahimta. Kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na gode da ka haskaka min fuskar Abdul. Wannan abin da kai min gaskiya na gode matuƙa.
Ba komai. Yanzu me ka shirya? Me shirinka?
Ba wani abu da na shirya sai abin da ka shirya mana, ka san kai ne ogan.
To yanzu kana ji zo mu ƙarasa daga gida sai mu shiryo masa ta hanyar da bai taɓa tsammani ba.
Shi yasa ai nake ƙaunar ka.
Hajiya Dije, muna zaman zaman mu kin ja mana. Yanzu gashi kin sa duk Alhaji ya kore mu.
Kin san Allah babu inda zan je. Tunda Alhaji ba sakin mu yayi ba. Bayan da za a tashi gododo da ni yanzu in tafi gidanmu in ce wai na dawo gida an koro ni. Ba za ni ba. Ina nan.
Kin san halin Alhaji. Gara tun muna shaida juna. Mu bar gidan nan kafin ya dawo da ƴar ƙwailan nan ya wulaƙanta mu a gabanta. Kin san halinsa fa sare Hajiya Dije.
In za ki tafi ke jiki. Inda za ni. A'a. Munira, ina za ki kuma da akwati?
Zan koma gidan wadda ba ta taɓa gajiyawa da ni ba tunda shi ya gaji da ni.
Haba Manira, ai ba a fushi da iyaye.
Wallahi Hajiya ba zan iya zama ba. Kin ga fa da kanshi ya ce in bar mishi gidan shi. Ni kina ganin irin abubuwan da baba yake yi a cikin gidan nan kuwa? Wallahi tallahi ba zan iya zama ba. Ku dai da kuka za ku iya zama sai ku ta zama. Wallahi ni ba zan iya ba, tafiya zan yi.
Manira, Manira.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo. Ramatu ta
Baby na, dan Allah ki haƙuri. Na tabbatar miki cewa wallahi in kika koma. A yanzu ɗin ma na riga na ɗauki mataki mai ƙarfi akan abin da aka miki.
So gaskiya dai Alhaji abu bai yi daɗi ba. Sai dai abin da za ka yi, ka je ka jawo matanka da kuma 'ya'yanka kunne saboda gaba ba a san abin da zai iya faruwa ba.
Ai ba maganar komawa har sai ya gyara gidansa tukunna.
Kin ga maganar komawa ya zama dole. Yanzun nan mako zai tafi da matarsa ba wani lokaci. Ba me amfanin zaman ta a gida.
Wallahi baba, kafin na fito sai da na ɗauki mataki.
Haba Alhaji, ni da rantsuwa ba sai ka rantse ba. Ai ka fi ƙarfin haka a gurina, na san za ka yi.
Ni dai ina ga Malam Hassan duk da haka da an je an zauna da sauran mutanen gidan. Ina ganin hakan ne zai sa kaɗai su gane cewa Samira fa tana da gata.
Ai malam, ai babu wani gata da ya wuce mace a ce gidan mijinta ko? Kuma babu gatan da ya wuce a ce gidan mijin macen mijinta na nan kuma yana son ta ko? To tana da wani gata ne da ya wuce Alhaji? Tunda yana son ta na san zai ɗauki matakin nan. Ba zai abuwar abin nan sakaka ba. In ya faru a baya ba da sani ba, yanzu ko zai faru, in zai faru da saninsa kuma ba zai bari. Ko ba haka ba Alhaji?
Haka ne ba. Yawwa.
Baba ni gaskiya ba zan sake komawa gidansa ba, kawai a raba auren nan.
Baby na, baby na, haba baby na.
Haba shalilan baba. Ko dai sun jefe min ke ne, kina da hankali kuwa? A kashe aure? Ba magana kashe. Ba ki da wata martaba da ta wuce gidan mijinki. Ba ki da wata martaba da ta wuce aure. Ba ki da wata martaba da ta wuce mijinki Alhaji. Aljanna ki ai tana ƙasan mijinki ko?
Baby na. Allah ba, ina tabbatar miki kina komawa gidan za ki tara kowa gidan sai ke.
Haba, haba shalilan baba. Idan baki koma gidan mijinki ba, ina za ki je? Kin ji fa yanzu gidan fayau babu kowa, in kika fito daga gabas sai kin dangana da yamma, in daga arewa ne sai kin dangana da kudu, ba wanda zai tare.
Baby na.
Kar ki mana haka.
Baby na.
Ba zan koma ba, ya je ya zauna da matansa, ni na gaji.
Ni kaina zan so a haƙura da auren nan. Ba za a je a sauta min yarinya ba, kawai ta dawo gida mu zauna.
Wa me ke damun ki ne Halima? Shi saka tun da ya shigo cikin gidan nan na ƙi in ce miki ma gashi ya zo ko ga abin da yake faruwa. Menene amfanin wannan surutun? Idan bata koma gidan mijinta ba, cikin ki zaki maida ta ko kuma me kike so ki? Yarinya a bata ta koma gidan aurenta. Ah, kada ki koma ki ba mutane guri. Ba na buƙatar ganin ki a nan. Ba wanda ya gayyace ki a nan.
Ai kullum aka saka ringa kyara ta, kana kora na, kana kunyata ni a gaban mutane.
Ai
An tashi ka ce wai kai dattijo.
Kwarai kuwa, nuna musu halin a gaban sirikinki, a gaban bako.
Ba wani gaskiya ne. Kai me yasa baka daina ba?
A'a, ya ko ina zan mene akai? Ina kan gaskiya, kowa sa akan gaskiya nake. Allah bai Allah kai haƙuri, ka san mata sun tashi ba su da tunanin abin da ransu ya yanka musu shi za su. Alhaji ayi haƙuri ka kwantar da hankalinka, ai dai ina nan.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in farta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya asalin a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba, wallahi ina son shi. Wallahi sai dai duk abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, kuma mu ma za mu nuna mun fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasis ne.
Ga yarka. To ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka jawa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
It's Beat Karama Record.
Ni dai ban tankawa, mijin yarinya, ba kuma komai zance ba, mijin yarinya, ga dai matar baba, mijin yarinya, so bayan ruwa babba, mijin yarinya, mijin yarinya, mijin yarinya.
Soyayya kwai tsabar daɗi ba shakka, babu ruwanta da gashin tsufa bisa kanka. Lokacin da ka samu yayi maka daɗi shine naka. Ƙaunar ki ta mai da jini na sabo an bebi na.
Hasken annuri na, mijin yarinya, ga mai kyautata rayina, mijin yarinya.
Masu jira ba zan mutu ba, ba za a hana ni na more ba, tunda ba wani ne ya neman ba, ba kuma san yaushe na tara ba.
mijin yarinya, mijin yarinya, mijin yarinya,
Kaunar ki tana koma mini sabuwa.
Zancen kai na sawa in narke a cikin soyayya, yanda ka nuna min ƙauna zan yi masa kaiya. Wanda ya gane so